ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine kasad na biyu da muka sa wa taken "Karan bana maganin zoman bana". Gashi muna zaune a masallacin Markazu Salafiya number 46, Majarar Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu safiya ce ta ranar 11 ga watan Sha'aban, hijira na da 1430, daidai da 2 ga watan August, shekara ta 2000 da ainihin tara. Yan uwa musulmi, wanda duk ke sauraron wannan kaset ko kallon wannan kaset ya san cewa ba zai iya fahimtar komai ba sai ya je ya samu kaset ɗin farko. Na haka ka bar maza ka samu ainihin wato kaset ɗin farko, sannan sai sauraron naka sai ya samu insijami, wato coherence, sai a samu dacewa da juna. Daga cikin maganganun da muke shine yaƙi da ainihin waɗannan 'yan bidi'a khawarijawa waɗanda a Najeriya suka bayyana da sunan 'yan Boko Haram. Kaga akasinmu kenan, mu kuma 'yan Boko wajib. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, Ibn Taymiyya Allah ya gafarta mishi ya ce: "Innar rawafid sharrun min al khawarij fil i'tiqad." Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san akwai masu zagin sahabbai tun a zamanin shi, ya faɗi hukuncinsu, amma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tare da haka sai ya nuna ƙarara za a fito a yaƙi khawarijawa ne, amma bai nuna ƙarara za a fito a yaƙi rawafid ba, masu zagin sahabbai? Me yasa? Sai Ibnu Taymiyya ya ce abin mamaki, 'yan Shi'a sun fi sharri game da aƙida fiye da khawarijawa. Sharrin 'yan Shi'a ya fi khawarijawa. Sai ce walakinnal khawarij, sai dai kuma su khawarijawa, ajra'u ala saifi, su ne suka fi kowa ƙarfin halin riƙe. Malamai da suka kai suka komo, sai kuma suka sake ɗauko wani salo dangane da abubuwan da ke faruwa a duniyar likitoci a yau. Likitoci suna ta ƙirƙiro abubuwa, jama'a, waɗanda abubuwan nan sun dace ko ba su dace ba da malaman kimiyya da makamantansu. Misali, albunuku tibbiya albashariya wa ahkamu halfiqhiyya. Ina hukuncin wasu abubuwa kamar maniyin ɗan adam, a ɗiba sai a je a adana, in ana so a juya shi a yi kaza, a saiwa da wani, a ba wance a ciki, a je a yi kaza kaza, ina hukunci? Malamai kun ga suka yi rubutu akan wannan. Dubu wannan jibgegen littafi, duk akan wannan matsala ne. Kana buƙatar ka karanta wannan dan ka ai maka tambaya: "Ala gafata malam, ina hukuncin jini da ake zuwa ajiye asibiti a cikin kaza kaza kaza?" Ma'ana jini yana da banki, mani yana da banki, kumba tana da banki, kaza suna da banki, banki musamman auren likitoci, gawa tana da banki. Ina hukunce hukuncensu? Ina hukuncin ɗalibai na masu physiology ko ɗaliban medicine su je su fasa kan mamaci su yi aiki a ciki don su koya? Duk kuna buƙata. Gashi, The Fiqh of Medicine: Responses in Islamic Jurisprudence to Developments in Medical Science. Gashi Ahmad Abdul Aziz Yakub, gashi shi ya wannan littafi, duk gaba ɗaya akan hukunce-hukunce waɗannan matsaloli. Sannan Ahkamul Handasal Wirasiyya. Ahkamul Handasal Wirasiyya shine gene, abin da ya shafi sinadarin halittar da ke bayyana a cikin halittar ka, wadda in ka zuba wa matarka a mani zai bayyana, a samu ɗa mai murya, mai kama, mai tsawo, mai kala, mai siffa, mai ɗabi'u irinka. Ina hukuncin irin wannan, a cire shi a je a saka a cikin wata mata, matarka ko ba matarka ba, ko kuma ina hukuncin a ɗauke shi a je a adana shi a wani wuri ana renon shi ya zama ɗa ɗaya ko 'ya'ya barkatai? Shine malamai suka zauna suka tattauna waɗannan abubuwa. Suka zo suna magana al-istinsakh, cloning. Duk kana buƙatar ka karanta waɗannan abubuwa. Buhuthun fiqhiyya fi masail tibbiya mu'asira. Ina hukuncin ka sai da ƙodarka, ka je ka ja jali da sauran? Domin koda guda biyu ce a cikin ɗan adam, ɗaya take aiki, ɗaya tana nan on standby ne. To wannan da take standby ba aikin komai ake da ita ba. Kana nan zaune baka da aiki, ka iya sai da ita ka samu aikin yi. Duk malamai sai da suka babbayyana waɗannan abubuwan. Ina fata an gane. Yawa, gashi nan, Ahkamu Naqlil A'dha al-Insan fil Fiqh al-Islami. Ina hukuncin gaɓoɓin ɗan adam a musulunci? Kunnanka ya yanke, ga wani mutum ya zo mutuwa, sai ya ce: "To wani, in na mutu a yanke kunne na a dasa maka." Likitoci sun ce za su iya haka, amma ya halatta a musulunci?
Ɓarawo an yanke hannun shi, likitoci suka ce an yanke an yi dokan musulunci, eh, ku malamai kun yadda, eh, to mu kuma za mu iya mayarwa, ko ya halatta a mayar? Gashi duk suka tattauna. Duk wannan menene? Duk science ne jama'a. Tarurruka ne akan gayyace mu Jidda da sauransu, a je a zauna a bayyana, a yi masana su tashi su yi magana. Sai zama kawai mutum ya kulla kanshi a ɗaki jama'a, a can cikin Sahara a Maiduguri, amma yana fito da fatoyi waɗanda malaman duniya sai sun yi wata 6 suna nazari a kansu kafin su yi magana, suna jin tsoro. Da haka wai kuma wai sai a ce wai wannan wai yaƙi ne da musulunci, wai yaƙar su wai yaƙi ne da musulunci, suna rugurguza addinin musulunci. A musulunci babu munafunci jama'a, ya kamata a gane wannan ƙwarai da gaske. To daga ƙarshe, tunda na gama magana dangane da wannan, yanzu ina ga za mu zo sulbul mawdu insha Allah. Sulbul mawdu, wato asalin lacca ita ce kamar yadda na ce, waye Muhammad Yusuf? Ba zan tsawaita muku ba. Ni da shi yake gaya mini, kamar yadda na faɗa muku a ɗazu ko ne ishara a ɗazu, Babarbare ne shi. Na'am, Babarbare ne asalin na Borno, amma an haife shi a ainihin jihar Yobe. Kuma kamar yadda yake faɗi, don kun san na lura da wata ɗabi'a da 'yan Najeriya suka ƙirƙiro da ita, wai da zaran mutum ya fara miƙewa cikin jama'a yana bayani, sai fara ɗibo wa kanshi shekaru da wasu kakanni malamai. Wai ce kakannin shi dama malamai ne, iyayen shi dama kaza ne, iyayen shi suka yi kaza. No, babu alaka tsakanin sai kakanninka sai iyayenka sun zama malamai zaka zama malami, domin al'amari ne na Allah. Allah yana mai da wanda ya so abin da ya so. To na ji ya jibga kan shekaru, kuma shi ma an jibga mishi waɗanda a ƙarƙashin bayanan da ya mini tun wancan lokaci, keke da keke baya wuce shekara 37. Amma dai a kaset ɗin da suka sa hira da shi jiya su 'yan jarida, ya ce shekarar shi 39, don ya ce an haife shi 1970. Na'am, an haife shi 1970 kenan, har yanzu bai kai ainihin shekaru 40 ba, mato 40 babu ɗaya. Yana jin harshen Hausa rangadadau, yana kuma jin harshen Barbarci tas, kamar yadda yake jin Fulatanci gangariya. Waɗannan suna daga cikin ainihin sifofin shi. In ka gan shi ɗan kyau ne kamar yadda ƙirar Bafulatani take, don kamar yadda nake gaya muku so da dama nakan ce mishi, kai ga ka Babarbare, amma kuma sura ce ta Fulani da kai. Na ɗaya, ya yi karatun Alkur'ani, amma karatun Alkur'ani ba irin na tajwidi ba, karatun Alkur'ani irin na gardantaka a tsangaya. Kuma daga cikin waɗanda ya bayyana cewa sun karantar da shi akwai mahaifin shi. Amma abin da ya shafi karatu na zamani, ko ƙwaya ɗaya, ni da shi ya ce bai taɓa karatun aji ba ko ƙwaya ɗaya, karatun da ya shafi firamare ko karatu irin na Islamiyya wadda Izala ta rinka yi a Najeriya wadda ake gani a yanzu, bai taɓa yin irin wannan ba. Ko kuma zama a gaban wani shahararren malami daga cikin malaman da suka shahara a Najeriya, irin su Abubakar Mahamudu Gumi da makamantansu, bai taɓa yin wannan ba. Kaɗai abin da ya faru, gardi ne wanda duk ya san gardi, ni ko ni na san gardi, domin malamin da ya fara karantar da ni karatun Alkur'ani gardi ne, ma'ana makaranta Alkur'ani ne irin 'yan tsangaya masu bakar kyama da ƙiyayya ga karatun boko. Sunan malamina na farko na karatun Alkur'ani Malam Mato, gidan shi yana nan a lungun NTC, ya rasu da jimawa. Wannan malamin yana da bakar gaba da ƙiyayya da karatun boko, domin da kanshi yakan ce min yana kunyata ne a cikin ɗalibai, saboda lokacin missionary school ne nake zuwa St. Teresa. Me yake cewa? "Lawan, in gari ya waye ranar lahira sai a kai ka jahannama, idan a zahar te sai a kai ka aljanna." Haka yake ce mini a gaban ɗalibai. Me yasa? Statistic yake dubawa. Da safe na tafi boko, to wuta a lahira da safe. Da azahar na tafi allo, to sai a da ni aljanna. To Allah ya gafarta mishi, Allah kuma ya ji kanshi, Allah ya fi mai. Wannan kuskure ne suka samu kansu a ciki, saboda wallahu alam wasu abubuwa da suka gani daga Turawa. Akwai malamin mu ya rasu a Madina, professor ne na hadisi, Allah ya gafarta mishi, mutumin ƙasar Mauritania. Har ya rasu baya ƙaunar boko, baya son ya ji labarin boko. Shi ma abin da ya faru ya ƙiyayya boko, abubuwan da ya gani daga Turawa. Saboda a lokacin ya zaunar da mu a falo ya ce, "Hal tujizu lughal faransiya? Hal tujidu lughal ingilizi?" An kace sai ce, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Sai ga yana ta tasbihi, yana kau da kai kamar ma bai san hada ido da kai, saboda baban shi malami ne, babban malami a ƙasar Mauritania.
Turawan mulkin mallaka suka haƙa rami, suka saka shi ciki, suka tura shi da goho haka har sai da ya mutu a gaban shi, bai wuce shekara 6 ba. Saboda haka sai waye gari baya ƙaunar Turanci, bai ƙaunar abin nan. Har ya ce yana da wasiya rubutacciya akan Allah ya isa in wani cikin zuriyar shi suka yi karatun wannan yare. Kun ga wannan wani abu ya gani. Allah ya gafarta mishi. Malaminmu ne a nan ainihin Madina, Allah ya yafe shi, ya karantar a cikin Jami'ar Islamiyya. Addu'a za mu yi mishi. To amma waɗannan abubuwan dalilai ne akan haramcin karatun? Ba dalilai ba ne. Wani abu ne wanda su Turawan suka yi, wanda wasu Musulmi sukan aikata wasu munanan ayyukan da suka fi haka. Baya nuna cewa tunda sun aikata haka to iliminsu na Alkur'ani ƙarya ne. Ina fata an gane. Don haka jama'ar Musulmi, sanannen abu ne gardawa na kin boko. Muhammad Yusuf ya taso da kyamar boko saboda wannan gardantaka. Yana nan sai haɗu da da'awar Ibrahim Zakzaky, wadda a lokacin duk da ta fara sanyi game da cewa boko kafirci ne, kar a yi aikin gwamnati, a yi bara'a da siyasa, a yi kaza. Shi sai ya haɗu da ita yana ɗanyen matashi, bai wuce shekara 20, 19, 20, 21 ba. Ya zauna cikin wannan tafiya tsawon kusan shekaru 5 ko fiye da haka kaɗan, saboda duk wanda ke jin shi a kaset zai iya shaidawa. Muko da muka san shi ido da ido mun fi kowa shaidawa. Allah ya mishi zalaqatul lisan, yana da rangaɗaɗɗen baki, yana iya sarrafa Hausa. In ya shiga Barbarci, hatta dattawan Bare-bari sai ka ji suna yo yo, ma'ana ya iya wannan, ya iya, sai ka ji suna tarbo shi. Wannan zalaqatul lisan sai ta sa mishi har sai da ya waye gari ya zama wakilin Zakzaky a ina? A Maiduguri. Tafiya da te tafiya, tafiya da te tafiya, sai da'awar sunna sai ta tasiri a kan shi, sai ce ya bar da'awar Zakzaky, ya dawo da'awar sunna. A nan ne ba da jimawa ba muka haɗu da shi, sai nake mishi nasiha, to da'awar sunna sai da karatu, kuma karatun ba a littafi ba, a gaban malamai. Waɗannan su ne maganganun da na fara mishi. To sai na samu fahimtar wasu zafin ra'ayi daga mabiyan shi, daga jama'ar da yake tare da su, saboda galibin gayyatar da ake mini Maiduguri tun farko su suke gayyata ta. Ko wani ne zai gayyata sai ya sa su, sai a sa Abba Malam, sai bugo mini waya, sai in ce ina zuwa, sai in ɗebi mutane mu tafi, ko da ba su ne da gayyatar ba. Don haka na yi cikakken sanin su, sani na hakika, ba sani na ƙasar irin yadda kai kake ji ba bayan ta rikice. A ƙarƙashin wannan, duk abin da nake faɗi a kai ina faɗi ne bani buƙatar sai na ce ga takarda a duba, ni kaina ne reference ɗin. A ƙarƙashin wannan jama'a, tafiya ta yi tafiya, da na fara fahimtar wannan zafin, bari in ɗan yi muku misali kaɗan daga cikin zafin da na fara fahimta. Na ɗaya, wata ran na je, wannan yaro da na ce ya zo ya rena sallar da muka yi ta awa 2, sai aka nuna shi aka ce wannan ne malam ya je jawo surukar shi ya ƙyale ta, ta zauna tana kula da matar shi don ta haihu. Ya auri mace ne sai ta haihu, sai uwarta dattijuwa ta zo ta zauna tana nuna wa ya yadda ake kaza kaza kaza, irin yadda al'adunmu suke a nan ƙasar. 11 dare sai su abokan suka zo suka same shi, mun ji labarin surukarka ta zo ta zauna, ta baka hadisi? Ya ce a'a. To shiga ta baka hadisi ka zo ka gaya mana, in ba haka ba za mu daina magana da kai. Nan take shiga. To baba, kina da hadisi akan wannan abu? Ta ce to ita hadisi ai malamai ne ke kawa, ka san su ma iya namu suna da ladabi. Hadisi ai malamai ne, ni ba malama ba ce, yarinya ta haihu na zo in dan nuna mata kaza kaza. Ce a'a, to ki tashi. Da daddaren nan kusan 12 na dare suka fitar da ita daga gidan nan tana kuka saboda ba ta da hadisi. To ba ita ba, ko Albani da yake malamin hadisi ba ni ba, ko Bukhari malamin duniya na hadisi bai sai kawo hadisin nan ba, ba shi da shi. Ko Imamul Bukhari ba shi da wannan hadisin, balle ita tsohuwa mai dafa kunun tsamiya ba ta da wani hadisi. Ba wani hadisi da za ta ce shine nassi akan ta zo ta zauna tana kula da 'ya'yanta. Kun ji alam na farko da na fara lura. Alam na biyu ita ce waccan magana da na fahimta, ita ce me? Zafin nan na wajen gashi daga ganin na yi sallah babu takalmi, har wannan yana cewa mutunci na ya zube, na yi aiki na yi saɓanin abin da nake karanta. Na uku, sai na fahimci cewa wanda suke turowa yake sai musu kaset a nan Zaria, kuma yana bi na Abuja inda nake musu karatu na Umdatul Ahkam lokacin, yana lalubo kasusuwa ne kawai wanda na ɗauki zafi on several occasions. Saboda hakan ya zo yana neman kaset ɗin Sifatu Salati, ba kaset ɗin yake nema ba, abin da yake nema wanne ne malam ya zafi, ba wai kaset ɗin kaza, a'a, akwai kaset ɗin da malam ya zafi.
Sai bi yana tattarowa duk inda masu kaset yake da ɗaliban ilimin. Ya zo garin nan haka yake. In ya je sai buga waɗannan kasusuwa kamar guda 50 ko 100, sai ya zuba a jaka, sai ya rataye, sai sa a rediyo, ya sa da batir ɗin shi na mota a cikin jaka, sai ya sa a kan shi, sai je ya tsaya a post office na Maiduguri yana murmushi, Malam Albani na cin ubansu, ya tsaya a gaban ka, duk yadda za ka yi sai ka ji kaset ɗin. A yi dambe, a yi kokowa, dole sai ya yi. Don haka kafin jama'ar Maiduguri su san Albani yaya yake, sun san Albani kawai kullum haɗa faɗa yake, kullum wa'azin shi mai zafi ne, kullum zagi yake, kullum kaza. Don haka mafi yawancin da'awar sai ta yaɗu a North East cewa wannan mutumin mai zafi ne. Na shaida haka lokacin da na je Adamawa, ana magana zan je Gembu wa'azi can wajen Mambila Plateau Hills. Wata mata ta ce, "Me za mu je mu ji wa'azin shi? Kullum wa'azin shi akan cin doki ne kawai." Saboda shekara kusan 2 wani da an yi sallah asuba sai buga musu kaset ɗin da muka yi na huɗu cin doki. Ita kuma ji take kullum Albanin ne yake zuwa da an yi sallah asuba, kuma wa'azin akan cin doki yake, shi kuma kaset da yake sawa. Na shiga Monday Market, kasuwar Maiduguri, sai wani ya ce, "Kai, wa'azinka duk challenge ne a ciki, kullum wa'azinka." Na ce, "Ba mamaki, na san yadda atmosphere ta zo muku, an yi distorting ɗinta, an gurɓata ta." Sai na ce mishi, "Amma ka san ina da kaset ɗin tafsiri?" Ya ce a. Na ce mishi, "To tun kafin Malam Jafar ya fara tafsiri ina da kasusuwan tafsiri, ka taba ji?" Ya ce bai taba ji ba. Na ce mishi, "Tun kafin Dr. Ahmad na biyu ke fara karatun Sahihul Bukhari ni na fara, ka san da su?" Ya ce a. To muna tare da wani ciyaman na wata local government, sai ce, "Yanzu malam, kana da kasusuwan tafsiri?" Ne ce. Ya ce, "Gaskiya ni ma tunani na shine duk kasusuwan ka irin waɗancan." Na ce, "Su aka kawo muku ai." Kamar mutum ne bi Qur'ani ya tsinci Suratul Kafiruna da makamantansu, ya tsintsinta, ya tsintsinta, sai je Akwa Ibom ya ce, "To ga saƙon musulmi." Ya za su fahimta? Haka za su fahimta. Saboda haka ba na jin zafi. Ko a wurin aikin hajjin muka haɗu da mutum, sai ga yana harara, yana kaza, da mun zauna kuma sai ka ji ya fara. In fact, ina gaya muku, a Yola, har na baro Yola suna shakka cewa ba wannan ne Albani ba. Sai da wani yaro ya taɓa miƙa ya faɗa, ya ce, "Sam, wannan ba shine Albani na Zaria ba. Albani na Zaria kullum cikin faɗa yake." Sai na ce mishi, "Kai ka taɓa ganin shi?" Ya ce bai taɓa ganin shi ba, amma ya ji kasusuwan shi, kullum faɗa ne. Abin da ya fahimta kenan. Lokacin da wancan ciyaman na ce mishi akwai kasusuwan tafsiri, ya ce za a samu 10. Na ce za a samu fiye da haka ma. Lokacin ba ni da kayan aiki, sai na ɗauka na kai Islamic Learning Center da ke Kaduna, sai na sa aka yi dubbing guda 50. Da na aika mai 50 ya mamaki, ya ce bai taba tunanin ma na da kaset ɗin tafsiri ba. Galibi abin da suke kenan, matasa ne, har a nan garin sun yi haka. Shine kawai suna tsintsinta wanne ne aka haura, shi suke so kawai su kawo. Wanne ne aka yi gauni, in ji Sakkwatawa, shi kawai suke son su kawo. Amma wanda aka yi karatu wannan, a su ba karatu suke so ba, su kawai wanne ne aka yi zafi. Zafi kuma ɗabi'a ce da takan faru ne, kamar yadda a Ƙur'ani in ka ji wani wurin ya zafi, ba haka ɗabi'a Ƙur'ani take ba, ta kama ni. Shi yasa muke cewa kafin mutum ya ce ya san mu, ya bari ya mu'ayashanci, ya zauna da da'awar, ya jiya take tukuna, kafin ya wani comment, kafin ya wani ruling, kai ya ɗauki kaset ɗaya yayi. Don muna da kasusuwa sun fi 1000. To kaga iya jin ƙwaya ɗaya kawai, wanda kuma irin wannan ƙwaya ɗayan shi kaɗai ake ta yaɗawa. Yanzu dubi lokacin da muka kaset ɗin Ana Wata Ga Wata, tun da Sarkin Zazzau yake ba a taɓa kai mishi kaset ɗin Albani ba sai ran nan. Ran nan da za a kai mishi kuma sai ya ji an dira a kan shi. Me wannan yake nunawa? Haka wannan yake. Haka ran nan aka kai wa SSS, haka aka kai wa kowa, ran nan aka kai mishi, sai aka ce haka yake wa'azi. Sai ga sarkin da kanshi yana comment wani lokaci da muka je taro fada, yana cewa ashe haka mutumin ne yake, ashe haka, ashe haka, ashe haka. Sai gashi yana tsine wa hakiman da suka yi wannan munafincin. A gabanmu yana tsine musu, suna istighfari gare shi, suna tuba. A gabanmu aka yi haka, ga su Malam Musa a nan fada Sarkin Zazzau. Waɗannan abubuwan mun san haka suka yaɗu da yawa. Shi yasa na ga mutum yana harara, yana abin nan, ba komai kawai sai in ce bai san mu ba. Sai in ce ba abin da bai sani game da mu ba. Sai in ce to ya haƙuri dai. Ko a wurin aikin hajji haka ne, saboda an waɗannan masoya ne suka yi distorting da'awar fa, ba makiya ba ne, saboda kawai zaton cewa haka shine abin da ya dace musu. Da na fara fahimtar irin wannan zafin gare su, shine ne shawarar can da na faɗa muku, na haɗa musu daura a nan Damagun, a masallacin gidan Alhaji Bello Damagun, wanda ya gina Islamic Learning Center da ke Kaduna. To a masallacin gidan shi a garinsu a nan muka yi. Yanzu haka ina nan da kasusuwa tara, mai yiwa ma ko 11 na cikin laccocin da ne musu a lokacin na yi recording ɗinsu. Dukkan kasusuwan sai na sa musu title Damagun number 1, Damagun number 2, haka ne titlin cassette ɗin.
Ilmomi ne na usul muka tattauna da su. Ba don komai ba, na fahimci zafin nasu ya faru ne don ba su da waɗannan ilmomin, duk da sun iya karatun Ƙur'ani, sun iya karatun hadisi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'a, kun ji. To sakamakon wannan, ana nan Muhammad Yusuf yana bin wannan da'awa, ya dawo yana bin da'awar sunna, amma kuma ba tare da ainihin ilimi na sunna ba. Sai ga Malam Ja'afar ya zo zai fara tafsirin Alkur'ani a Maiduguri. Ya ce sai ya fara zama, ya ce karan shi na farko kenan farin zama a halaka ta ilimi. To wannan tafsirin ku da Malam Ja'afar yake, tafsiri ne na masu saurare, ba tafsiri ne na an kafa aji ana karantarwa ba. Kowa ne ke taruwa. Wannan tafsirin ba zai iya mai da kai malami ba, amma za ka iya sani ka saurari hukunce-hukunce da sauransu, amma ba za ka iya daga nan kai ma ka zama kai clicking online ba ka iya shi kenan kai ma ka zama malamin tafsiri Ibnu Jarir ko kuma Ja'afar din. Don haka ana nan wannan tafiyar, sai kawai sai muka ji ta jirkice, ya fara ɗibo waɗannan abubuwan. Wannan ya faru ne wajen 2001, 2002. Wallahi ina gaya muku, a lokacin ni na san da wannan aƙidar a duniya, na san da ita a Najeriya, na san da ita kaza, na san, amma ban san cewa su ta je musu ba. Ina Yola, na je wani abu can Maiduguri, bursar na university mu lokacin yan fashi suka harbe shi, na je gaishe shi. Da na je na ga jikin da sauƙi, sai na dawo gidan Muhammad Yusuf, na ce ku haɗa min jama'a, zan yi wa'azi. Aka yi wa'azi, aka yi wasa da dariya yadda muka saba yi da mutanen Maiduguri, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai na ce amma akwai masallaci ina so in cika musu alkawari guda biyu a garin nan ne musu alkawari, a nemo su su je su ainihin shirya, zan cika alkawari. Kawai kashe gari sai suka aiko, ba sa son wa'azi na, wa'azin banza, wa'azin wofi. Me yasa? Suka ce ai ka ce boko ba kyau, aikin gwamnati ba kyau. Na ce a'a, there is a mixed up somewhere, akwai matsala wani wuri. Ina kuka ji wannan magana? Ni da waye, a wani kaset? Sai ka ce ai su Muhammad Yusuf sun faɗa. Na ce a'a, ai kun yi kuskure, ai ni ban da wakili a duniya, ni ba shugaban wata ƙungiya ba ne, balle a ce in wane yayi magana, yayi magana on my behalf. Duk wanda kai magana da shi a duniyan nan kakab ban rage kowa ba, ka kama kafar wala in dai a kaina ne, sai in kayi da ni ko menene, ko ya shafi addini ko rayuwa, ba ni da wani wakili akan komai. Saboda haka duk wani abu da ya shafe ni, kaje kuka yarjejeniya da wani, ƙarya ya maka, kowaye, ko sarki ne kowaye. Balle wani yana da wata aƙida ka hukunta cewa wannan aƙida ta wace dan ka taɓa ganin mu tare. A wannan akwai kuskure, sai ka nemi bayani. Wallahi a lokacin na fara jin magana, sai na ce musu to ai ni dan boko ne. Na ce musu kuma yau yaushe? Aka ce Asabar. Na ce to shekaran jiya Alhamis fa na gama jarabawa ta boko a Federal University of Technology, sannan na taho nan, sannan ce muku boko ba kyau. Sai na ce muku a lokacin, sai na ce ai boko mu wajibi ne a wurinmu. Sai mutane kansu ya ɗaure suna mamaki, domin ashe wasu Muhammad Yusuf suna ta yaudarar su cewa ai su Albani ma duk wannan aƙida suke. A siyasa, aka ce siyasa ba kyau. Na ce a ni dan siyasa ne. Wace siyasa kake? Sai ni raha. Na ce musu sai gobe. Na ce musu aikin gwamnati kuma ban taɓa yi ba, amma kuma gwamnati tana bani ayyuka in ne mata game da aikin da ya shafi nawa, don haka ba bambanci da aikin gwamnati. Na ce yanzu haka gwamnatin ku ta Borno ma, payroll na computer system ɗin ma'aikatansu gaba ɗaya a hannuna yake, ni zan yi. Kenan me bambancin wannan da ma'aikacin gwamnati? Na ce in na ce boko ba kyau, na yi yaudara. In na ce aikin gwamnati ba kyau ko kuma siyasa ba kyau, na yi yaudara. Muna zuwa kashe gari ko muna wa'azi a wani masallaci, sai wani ya ce malam, ka ce kai dan siyasa ne kuma za ka faɗi jam'iyyar ka. Na ce ƙwarai da gaske. Na ce mu PDP ne. Na ce kuma za mu zo za mu ƙwace Borno ɗin nan. Muka yi raha dai. Na ce za mu ƙwace ko da gaske ko da murɗiya, don haka ku shirya. Aka yi raha, aka yi kabbara. Wallahi sai SS ma har suka kwasa suka je suka kai wa gwamna, ai ga wani dan PDP ya zo ya fake da wa'azi, ya yi kaza kaza kaza. Gwamna hankalin shi mugun tashi. Aka kira deputy governor, aka kira wani, aka kira kaza, to abokinka ya zo ya ce kaza, ya ce a wallahi ya yi magana a madadin kanshi. Shi ne suna gaya min. Na ce wallahi zan zo in samu wani gida, za mu fenti, za mu sa laima, ku ce wa gwamna sai dai gaba, amma za mu zo kaza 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 kaza. Na'am. To sai suka zo suka same ni har uwar ɗaka su Muhammad Yusuf, suka ce akar makallawa, yau gaskiya kayi wa'azi ka cire mana wando a kasuwa. Ya za ka ce kai ka yadda da boko? Na ce daram kuwa, ni dan boko ne, na yadda da boko. Na ce ku yanzu nan boko a wurin ku ba kyau? Suka ce ba kyau. Shine sai suka fito min da wannan photocopy. Na ce musu wannan ai photocopy ne, ina da littafin.
Suka ce game da siyasa wannan, to kun ji tufka da warwaran da nake so in gaya muku. Kun ga littafin da suka fito da photostat ɗin shi, wannan littafin da aƙidan nan ta yaɗu har ta abin nan, kun gan shi, Madarikun Nazar fi Siyasa Baina Tatbiqat Shar'iyya wal Infi'alat al Hamasiyya. Sai suka fito da photostat daga wannan littafin. Sai na ce musu, ai wannan littafin na Abdulmalik ne. Ni da mai littafin ya bani littafin, kun ga kofin da ya bani, asalin kofin kenan wannan. Ni da mai littafin ya bani shi a nan gaban Ka'aba ya miƙo min, gani gashi ya miƙo mini shi. Na ce ina da wannan littafin. Sannan sai wannan littafin shi ma sai kawo photostat ɗin shi, na ce shi ma ina da shi. Sai suna mamaki, su akan photostat ɗin ne ma suke shirin za su yi jihadi. To ni ina da asalin littafan kuma na karance su gaba ɗaya. To a inda bala'in yake shine, mai wannan littafin fa yana faɗa da wannan aƙidan ne, yana kawo wannan aƙidan ne na rugurguzawa. Wai sai suke riƙe inda yake kawowa ɗin suna nuna shi a matsayin hujja. Misali, sadda Allah zai ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, sai Kirista sai ya cire gaba ya cire baya, sai ya ce gashi Qur'ani ya ce inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Abin da suka rinka yi kenan. Na ce musu, look, a lokacin har ne ta ƙoƙarin ya zan samu shi Abdulmalik a waya in ce mishi ga wasu yara suna fassara littafin ka sabanin fa yadda yake. Ban same shi ba. Na so in sa musu su ji muryar shi, sai na kasa samun shi. Hankali na ya tashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai littafi na biyu wanda shi Abdulmalik ɗin nan shine ya rubuta shi. Shi ma wannan littafin kun ga gashi, Fatawal Ulama Kibar fi ma uhdira min dima'in fil Jazair, fatoyin da manyan malamai suka yi game da jinin da aka zubar na ainihin wato musulmi a ƙasar Algeria. Waɗannan 'yan Boko Haram ɗin su suka tada gagarumin yaƙi da aka zubar da jinin musulmin da Allah ya san kaɗai iyakarsu, kuma har yanzu ake zubarwa. Gashi Abdulmalik shi ya tattara fatoyin Bin Baz da Albani Nasiruddin da Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Sai zama wannan littafin ma, inda wannan malamin ya ɗauko muguwar magana waɗancan zai mata raddi, sai su je su yi photostat ɗin wannan wurin, sai su ce gashi. A wannan lokacin ba su samu link ba, ba su samu alaka da waɗannan 'yan Boko Haram ɗin na can ƙasar ba. Sai ana nan daga baya, don waɗannan tafiya suke ƙasar Makka lokacin aikin hajji da umara, suna baza mutane akan aje a yi tallan da'awar a wurin aikin hajji da umara, a farauto matasan duniya. Bara sai da muka kai ƙarfe 3 na dare muna bugawa da su, har abokin zamana ya matsa in zo ya neman waya. Ƙarshe me ya faru? Sai da na dawo nake ce mishi wasu fitsararru ne, gasu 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 muke abin nan. A lokacin ne na ɗauko tarihin ne mishi kusan dare guda na cewa amma ga aƙidar nan wasu sun fara dakonta a Najeriya, ba su san me yake faruwa ba. An zo kawai an dukunkuna abu an basu. To waɗannan littattafan, jama'a, abin mamaki, su masu littattafan sun rubuta littattafan ne don su raddi game ga aƙidar. Su kuma sai suka ɗauko littattafan suna goyon bayan aƙidar. Saboda me? Saboda karatu ne na littafi ba tare da neman shawarar malamai ba. Sannan ga wani malami shi ma, Abul Ashbal Muhammad ibn Salih al-Misri, shi ma ya ce Fatawal Ulama al-Kibari fil Irhabi wa Tadmir wa Dhawabit al-Jihadi wa Takbir wa Mu'amalat al-Kuffar, fatoyin manya-manyan malamai game da ta'addanci da rusa gine-gine da kuma ƙa'idojin jihadi da ƙa'idojin kafirta al'umma da kuma yadda ake hudda da kafirai. Duk waɗannan littafan ba su karanta su a yadda suke ba, sai suna ɗibo abin da malaman suke cewa wannan ba kyau, su kuma sai su je sai su typesetting da kwamfuta, sai su printing, sai su ce gashi malamai sun ce wannan abin daidai ne. Ana nan a wannan hali sai aka samu wani a Kaduna wanda ɗan jihar Yobe ne, sai ya ainihin saɗaɗo musu da wannan da'awar ba su sani ba. Ita ce sai ce musu za a rinka ɗiban su suna tafiya Jazair, Algeria kenan, suna karatun fiƙihu, suna haddace littafai na lugha. Da haka aka fara, saboda shi ɗan yawon duniya ne, je nan, ya je nan, ya je nan, ya je nan, ko da ba malami ba ne. Daga nan ne aka fara ɗiban su. Akwai wani malami ɗan Kazaure, don Allah zan faɗi magana nan, faɗi sunan shi, ku je ku tambaye shi.
Shi ma ya kusa ya zama cikin tarkonsu, Allah ya tseratar da shi. Malam Abdulkadir Kazaure khirriji ne na wata jami'a daga cikin jami'o'in Saudi Arabia. Da ka je ka ce Malam Abdulkadir Kazaure kawai ka shiga Kazaure, in ba haka ba tafi Kano masallacin Malam Ja'afar za ka same shi. Shi ma sun kusa su yaudaro shi a lokacin cewa za a je ina ne, za a je Algeria ne karatun fiqihu. Ya nuna dai ba zai je ba. To me ake zuwa? Za a je Algeria karatun fiqihu. Ana zuwa sai ku ga za a yi training ɗinku ne, training soja. A nan ne har tasha Al'arabiya ta taɓa nuna wani Billadis Sahara yana training ɗin mutane 'yan Afirka mabambanta. Har na ga yara guda biyu 'yan Maiduguri lokacin tasha Arabiya ta capturing hoton nasu. Wannan shine yadda Muhammad Yusuf ya haɗu da wannan aƙida. Sai ya zama a je Algeria a tura mutane 'yan Algeria su zo, shikenan. Sai suka fara samun route zuwa Najeriya. Ni kaina wani ɗan Algeria ya taɓa zuwa har nan ofis ina. Bari in faɗa muku ranar za ku shaida ta. Ranar da kuka yi zanga-zangar Denmark, kuka je har ƙofar gidan Sarkin Zazzau, a wannan rana abin da ya hana ni halartar shine ya zo, sai na ga bari ina da muhimmancin saurare shi. Har nan ofis ya zo. Me yake tafe da shi? Ya ce suna yawon ba da shawara ne za a tada jihadi gaba ɗaya duniya. Haka da gaske ne kuma duk duniya aka baza su. Da haka shi ya taho Najeriya. Na ce mishi to gaskiya saboda Allah mu mun daɗe akan jihadi. Shine ina library na a nan office, sai na zaro ɗibbin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, sai na karanta mishi. Na ce kaga matakan jihadi shine neman ilimi, aiki da ilimi, yaɗa ilimi. Na ce saboda haka muna nema, muna aiki, muna yadawa, ko mutane na sauraron mu suna bi a Najeriya. Dan me za mu tafi mataki na farko wanda shine sai in an kawo mana farmaki? Ba wanda ya kawo mana farmaki. Jama'ar musulmi, kun ji. Ya tashi daga nan ya wuce, shine har Agege, har ina ne ya ta zama. Daga haka aka bi aka tattaro matasa Yarabawa, Nufawa, Ibra. Ya daɗe a Okene, don haka ya samu mutane da yawa 'yan Okene. Suka je suka ɓata mana sunan da'awa, ce musu ake 'yan Albani. Duk wanda ya je Okene ya bincika, 'yan Albani ake ce musu. Suka haddasar da fitintunu iri-iri. Don haka da an ji sunan Albani a Okene, kowa bai ƙaunar sunan. Sun je sun yi distorted din message din da'awar mu. Suna University Maiduguri suka bari aka je aka yi ta fitina da su. Wasu suka zo suna nan Polytechnic, wasu suna kaza, suna kaza. Waɗannan shine yadda wannan da'awar ta zo musu tana. Amma haka koma tarihin da'awar a duniya, Sayyid Qutb ya kawo wannan da'awar. Ita ce ta kafirta musulmi gaba ɗaya da masu mulkin su gaba ɗaya, da halatta cewa a tashi a da jihadi gaba ɗaya a kansu. Sayyid Qutb ya fara kawo wannan da'awa a cikin littafin shi Ma'alimu fi Tariq da littafin shi Fi Zilal da sauransu. Me biyo baya? Da'awar sai ta fara bazuwa daga ƙasar Masar. Aka yi ta zubar da jini, aka yi ta yaƙe-yaƙe. Suka kafirta kowa a Misra. Suka ce alƙalai, malamai, sarakuna, talakawa, suka ce duk Misra ba musulmi sai su. Sai suka ce don haka wajibi ne a tashi a jihadi, wajibi ne a hijira. Shi yasa jama'a suke kiransu Jama'atul Hijrati wa Takfir. Suka gangaro, suka to burbushinsu ya to ƙasar Sudan, suka zo suka feso guba su. Bala'i ya bala'i, wani ɗan Sudan mai suna Bashir ya gudo Kano, ya zo ya zauna 1980s. Aka rinka fitina tsakanin shi da makwabta da jama'ar Kano da sauransu, ta kai har tsakanin shi da malamai, ya hukunta kowa kafirta a Kano. Ya ce wajibi ne a yi hijira. Dr. Ahmad Muhammad ya zaunar da shi, ya nuna mai ayoyi da hadisan da yake ja ba haka ne ma'anarsu ba. Ya faɗi baƙaƙen maganganu da rashin kunya gaban Dr. Ahmad, har Dr. Ahmad ya zargi Malam Abba Koki, me yasa ka kawo mara kunya irin wannan? Ya ce mun gaya mai ne ya rena mu, muke ganin dan mu ba malamai bane. Shine kai ku kowa yadda kai malami ne, shi yasa muka kawo shi. Ya ce to ni ma ga yadda aka kwashe na. Ƙarshe suka kwashe inasu inasu somewhere around 1987. Suka je sai suka tafi Mokwa Local Government a cikin jihar Niger, hanyar Lagos, suka kafa gari, suka sa mishi Darul Islam. Shine wata ran na taɓa magana a kansu a karatun da muka yi a wancan masallaci nan a Tudun Wada dangane da muƙarrar tauhid. Ne magana mai zafi a kansu, shine suka ɗibo wajen mutane 30 suka to cikin fushi, wai sun zo su yi min bayani ne, ban san su bane. Na ce ƙarya ne. Duk mutumin da ne magana a kan shi, na yadda ranar kiyama Allah ya tsaye da ni ya tambaye ni. Duk wanda ban san shi ban aka kawo magana sai in ce ban san shi ba. Haka nake, ban sani ba. Duk yadda za ka yi, ban sani ba. Ran nan da kuka ɗauko rikicin ku na hijab a nan ABU, ban san me ake ba. Yan jaridu, SS, kowa ya zo, na ce ban sani ba. Na ce ban sani ba kawai. In ban sani ba, ban sani ba. In kwa na sani, ko zan faɗa uwarka ta mutu, kai ka mutu, kishiyar uwarka sai ta haifi ƙaninka, ba komai.
Ina fata an gane, wannan ita ce magana. Amma ban sani ba, ban sani ba, na sani ko ta kama za a faɗa. Don haka wannan shine abin da ya faru. Da na sa musu rana, sai na sa musu su zo a zauna a aji a nan cikin jama'a a masallacin mu can Darul Hadith. Suka zo, ɗayansu ya miƙe, he was the spokesperson, shine wakilin magana su, ya tashi ya magana. Ce na ganin ban san su ba ne. Duk da ya gama hayaniyar shi, na ce mishi cewa ban san ko ba ta taso ba, wannan ba Malam Bashir ba ne dan Sudan? To sai kowa kuma sai jikin shi ya sanyi. To da Malam Bashir ne ga haka, sai ce to duk su saurara. Shine ce to shikenan, yanzu dai Allah ya zaɓa mana alheri, kaza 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 kaza. Shine sai ne identifying kaina da yadda ya sani, don shi ya sani a lokacin a ɗan Kano. Galibin karatuna a Kano ne, 'yan Kano suna ɗaukar ba Kano ne ni. Kuma sunan ba Albani ba ne. Contradiction da ko yanzu mutane ke kawowa kenan. Sai a ce ya ce ya yi wuri kaza, ya suna yaya ba a san Albani ba? Albani wani lokaci ne ya zama Albani, ba Albani ba ne da. Albani ya ba sunan da uban shi yanka mishi rago ba ne. So ya za ka yi tunanin shekaru 30 da suka wuce zai zama Albani? Albani daga baya ne tare. Ina fata an gane. A ƙarƙashin haka, jama'ar musulmi, kun ji yadda wannan da'awar ta fara shigowa. Shine ta fara shigowa ta hanyar wannan ɗan Sudan, suna nan yanzu da gari a nan. Na ɗaya kenan. Na biyu, su Muhammad Yusuf su kuma suka shigo da ita ta ainihin nan ta Algeria. To sai ta ƙarfi ta can wajensu, saboda su 'yan Algeria nan sun shirya wa rikicin, suna da kuɗin tsiya, suna da makamai. Saboda na son ku gane, they are all professionals, jibga-jibgan 'yan boko ne, tsakanin medical doctor da professors da pharmacists da wane ne. Suka kafa siyasa Islamic Salvation Front. Siyasa su ta yi ƙarfi, za a zaɓe su, sai America ta sa aka rusa, saboda ana tunanin waɗannan musulmi masu kishi, likitoci, professors, in suka samu gwamnati ɗaya a duniya, kafirai sun shiga uku. Shine aka rusa zaɓen. Da aka rusa zaɓen, suka yi ta rubutowa, suna buga waya, suna tambayar Bin Baz, Uthaymin da Albani ta waya. Duk hirar da aka yi da su ga ta nan, malamin mashuhur ya tattara ta gaba ɗayanta a cikin waɗannan littafan. Gashi, Al-Iraq fi Haditha wa fi Ahadith wa Athar Fitan. Duk sai da ya tattara hirar da shawarwarin da ainihin aka ba su gaba ɗaya. Sai suka kasu kashi biyu. Wasu suka karɓi shawarwarin. Shawarwarin malamanmu a wurinsu su ne, yanzu tun da abu ya zama zubar da jini, to su aje makami, su dawo su ci gaba da neman haƙƙinsu ta hanyar dialogue. Amma sai suka ce a'a. Waɗannan suka ce sun karɓa. Waɗannan da suka karɓo, sai waɗancan su ne musu izgilanci, suna ce musu salafiyatul ilmi, wai ku salafiyan ilimi ne, to mu ko salafiyatul jihadi ne, mu jihadi za mu, ku kuna can za ku nemi ilimi. Ƙarshe sai suka ce waɗannan ma sun kafirta. Don haka sai zama suna yaƙan 'yar ƙasan, suna yaƙan kuma waɗannan da ke tare da su, suna cewa sun yi ridda. Ƙasar ta dagwalgwale. Shine har suka fara yawon tallan wannan da a wasu, shine suka faɗo suka cafki wannan. Yana ɗan yaro ɗan ƙarami, ba aikin yi, ga tunani kuma irin na shi'anci da gardantaka na cewa Boko Haramun. Su kuma suna magana ne interim government, gwamnatin wucin gadi da aka kafa a ƙasarsu, suka ce kar a shige ta. Suka ce sai dai a yaƙi gwamnatin, a tabbatar da tasu da ta taho. Don haka fatawar da suka yi cewa suke ka a shiga gwamnatin, kar a aikin gwamnatin, kar a siyasar gwamnatin, kar a karatu ƙarƙashin gwamnatin. Da haka fatawar ta fara fa. Shi kuma da ya je ɗauko kawai sai ya ɗabbaka fatawar a nan, wanda fatawar ita da kanta a can ɗin dukkan malaman nan sun haɗu kan cewa ba daidai ba ce, balle ka ɗauke ta ka kawo ta wani gari. Don haka kuna buƙatar abin da ya shafi babi na ainihin wato fatwa, ku samu ainihin littattafai na ilimin usulul fiqhi, ku ainihin karanta, ba don komi ba don ku ga yaya tsarin addinin musulunci game da al'amarin da ya shafi fatwa da kuma tafarkin malamai dangane da abin da ya shafi fatawa. Kaɗan dubi wani littafi, Zawabitu Taisirul Fatwa war Radda alal Mutasahilina Fiha. Fatawa asali ba shari'a ba ce, ana kawo ta ne don te maganin wani hali kawai. Don haka bai yiwuwa ka je ka ɗauko fatawar da aka yi a Sokoto ka kawo ta nan Zaria, sai ba za ta yi aiki ba. Don dama hukunci ne na je kana yi ka, ba hukunci ne na Allah ba. Nassin Qur'ani da shari'a su ne doka, ko ina ka kai su za su dace. Amma ka zo ka yi fatawa a Sokoto saboda ga wata fitina da ta taso, babu wannan fitina a Katsina. In ka kai wa Katsina sai su kasa fahimtar ta. To ya za a je a ɗibo fatoyin da aka yi a Algeria, ko da malamai ne suka yi, balle ba malamai ba ne, 'yan boko ne suka je suka yi fatawa, kuma sai ka zo ka ɗibo su nan, kuma ka zo ka yi ta ɗabbaƙa su akan mutane?
To mataki na farko daga cikin abin da suke bi wajen tabbatar da wannan da'awar shi ne rusa mutuncin duk wani malami mai mutunci. Don haka da suka zo nan Najeriya sai suka ce Malam Abubakar Gumi malamin gwamnati ne. Daga nan garin aka samu ɗan nan garin fa kwanan nan da ya karɓi da'awar nan, Samaru Kaduna Zaria yake yawo yana wa'azi yana cewa Malam Abubakar Gumi ya yi mutuwar banza, har ya mutu ba a yi jihadi ba. Har Malam Abubakar Gumi ya mutu bai jihadi ba. Sardauna ya kawo sharri, ya kawo ABU ana zina, sun ɗaure wa kafirai gindi. Nan suka je suka ɗauko Muhammad Yusuf ɗin na ya zo ya wa'azi a cikin Zaria da nan Cikaji, kuma suka je suka bayyana mubaya'a su gare shi. Duk a nan garin akai. Kuma wai sun yi haka ne saboda me? Saboda zafin da'awar Albani, wai ya ƙi musu yadda suke so. Wai sun nemi Albani ya rinka kiran su taro, wai su rinka kiran Albani ta. Duk duniya Albani baya zuwa taron kowa sai academic taro, bana zuwa taron siyasa addini. In taro ne na ilimi akan yau za a yi bincike akan wani abu sai a je, amma za a yi taro akan wasu abubuwa naku, su Malam Musa Sahabi za ku samu su ne suke zuwa siyasar taro, su wane ne Imamu Da'awa su ne suke zuwa. Amma ni taro na, an ka ji taro academic taro ne, za a tattauna wata matsala ne ta ilimi, ba wanda nake zuwa taron shi. Ko a Saudi Arabia za ka ji taro academic taro ne, za a tattauna wata matsala ta ilimi ne, amma wata matsala ce ta siyasar ku bana shiga irin wannan. To wai tun da haka ne suna son su samar wa da da'awar Albani a Zariya kishiya. Shi yasa duk wanda suka ji ya dan leko sai su je su ɗauko shi Zaria, yi musu wa'azi, yayi nan, yayi nan, yayi nan, wai suna dai so. Matsalar ita ce Albani ba ya tashi ba ne dan ya saba wa wani, ya tashi ne kawai ya yaɗa tashi manufar. Da haka in ka tashi kai ka ce za ka rusa taka, to kana da aiki tashi, kana da aiki biyu: ka rusa tashi sannan ka dasa taka. Shi ko aiki ɗaya yake ta yi, shine mai kawai yana ta dasa tashi ne, bai ta yawa rusa ta wani ba. In ya zama lazimin haka ta wani ta rushe, oho, dama ba ta kafu ba. Saboda haka jama'ar musulmi, kun ji tarihin wannan aƙida a duniya, sannan kuma kun ji yadda ainihin wannan aƙida ta bullo, sannan kun ji matakinsu na farko shine rusa darajar malamai. Matsala ta biyu fa shine nuna karatu nizami aikin banza ne, karatun certificate aikin banza ne, shirme ne, ɓata lokaci ne. Don haka ko haya Islam ko digiri Arabic Hausa ko digiri akan shari'a duk aikin banza ne. Daga cikin hujjojin da Muhammad Yusuf ya rinka bayarwa kuma a nan, wai yana huce fushin 'yan Jami'ar Islamiyya su Ali Mustapha, Madu Mustapha, Abubakar Kyari da sauransu da suka dawo daga ina? Daga Jami'ar Islamiyya. Wai sun rinka zuwa suna goranta, su nemi shi alfahari, suna nuna shi bai je Jami'ar Islamiyya ba, don haka ma sai condemning certificate din ma aikin banza ne. Ba haka ake ba. Ba wai 'yan Jami'ar Islamiyya ba, na'am, ana samun masu wannan alfaharin, amma je kaka samu hatta cikin su ma suna da matsala. Wannan yana ga yayi kulliyatul Qur'an karim yafi wanda ya shari'a, wanda ya hadisi yana ga ya fi su. Wannan matsalar ba nan ba, nan ABU ba akwai wannan matsalar ba. Duk dan ABU zaka samu ya manna sticker, "An ABU graduate is ahead of you naturally." Naturally, a ina wannan magana take naturally? Ina naturally din? Amma jin kai ne, mutane da yawa suna jin haka. Don haka dan wani ya maka haka sai ka ce ABU ƙarya ce, certificate din ABU ƙarya ne, kuma kana faɗin wannan ne a matsayin fatawa na mutane su bar karatu. Jama'a, musulunci haka ake yin shi? Wani ya ɓata maka rai haka bar ka huce? Ba haka ake yin musulunci ba. Matasa, ku dawo cikin tunaninku, ku dawo cikin tunaninku. Ba a yin musulunci don wane ya bani haushi bari in ɗauko kaza ni kuma in fusata shi, bari ma in ce kaza ƙarya ne. Wannan ya saba ba manhaji na ainihin ahli sunna, ya zama ainihin manhaji ne na 'yan bid'a wanda ko kaɗan bai daidai da ainihin wato sunna ba. Don haka dangane da tarihin tumbukowar wannan da'awa a duniya gaba ɗaya, ku dubi littafin nan, Zahiratu Takfir, ɗabi'ar kafirta musulmi ɗin nan, tarihuha, tarihinta, khataruha, haɗarinta, asbabuha, da sabubbanta, sannan ilajuha, waɗanne hanyoyi za a bi a magance ta. Yace dole ne malamai su kusanci waɗannan matasan. Shi yasa kusanta sunni da Malam Ja'far da muka ya ja mana mugun bakin jini. Ƙa'imar sunanmu ne a farko waɗanda za su fara kashewa sun fara operation. Sannan ka koma SS, su kuma suna ta rubuta report akan me yake haɗa mu da yaran, ko mu ne muke ɗaure musu gindi. Amma dole ne malamai su kusance su, su rinka nuna musu abin da suke akai ba daidai ba ne. Baba Gana ɗincen da nake gaya muku da ya miƙe a falo kamar zai zazzage ni fa, hadisi ya kawo da na bayyana takhrijin hadisin sai Allah ya taimake ni, ashe yana da littafin.
Yana zuwa da ya je ga abin da na faɗa gaskiya ne, sai je ya samu Muhammad Yusuf, ya ce mishi, to gaskiya hadisin na Albani ya ce bai inganta ba, amma fa ga littafin da ya kawo, kuma ina da littafin. Yana dubawa sai ya ce musu, to wannan magana gaskiya ce, amma kun san mun riga mun yaɗa cewa kuma bokon ba daidai ba ne. Don haka abin da za a yi, ku bari a hankali za mu fito mu bayyana yadda al'amarin, za mu bayyana kuskurenmu. Ran nan ko Baba Gana bai kwana cikin da'awar ba, don dama shi Baba Gana ɗan garari ne, ɗan garari ne, duk inda ka gan shi ɗan garari ne. Yana nan da littafi ko aljihun shi. Da fa ya bar da'awar nan ya fara wa'azi. Saboda haka kullum cikin fitina suke. Ana nan sai wani ya taso mai suna na Muhammad Awal, ya fi kowa kaifin baki, ya yi ta kasusuwa yana zagi na, yana tsine min albarka, ya ta yi, aka yi ta yada kasusuwa suna jin daɗi. Ran nan sai Muhammad Yusuf ya tara su ya ce musu yana buƙatar likitoci a cikin tafiyar shi, don haka zai tura wasu za su je su karatun medicine a ɓoye. Sai shi Muhammad Awal Abu Maryam sai ce, a malam, kai ka ce mana kafirci ne. Sai ce, ai mu larura ne za mu je. Sai ce, to ai su ma jama'ar da muka ce sun kafirta, su ma suna cewa larura ne. Sai ce, a mu namu larura ce da gaske. Dalilin da ya sa Muhammad Awal Abu Maryam ya bar da'awar kenan. Yana daga cikin waɗanda suka yi targeting. Sai wa? Sai Ibrahim Gomari. Ibrahim Gomari, yawan zuwa da nake da su ya fi gamsuwa, don shi yana yawan karatu. Har na ba su shawara, ku shiga ku yi karatu, ga jami'a kuna da ita, ga Ramat Polytechnic. Ibrahim Gomari ya shiga Ramat Polytechnic yana diploma. Har nake ce mishi, to amma kai Ibrahim akwai tufka da warwara, kuna wa'azi kuna cewa kafirci, gashi ka je diploma. Sai ce, akara makalla, ai muna nan dai muna nazari. Haka fa nake ta bugawa da su fa, sai da ya zama na shiga kwatankwacin fitina da Sayyidina Ali ya shiga. Aliyu nan yana tare da 'yan Shi'a suna ce mai shi Allah ne, yana cewa ni ba Allah bane. Yana nan Khawarijawa su kuma suna cewa kai kafiri ne, kuma duk jama'a shi ce. Haka fa muke fama nan, a danna waɗannan, waɗannan su burtso, a danna waɗannan, waɗannan su burtso. Wallahi in dai za a yi mana adalci a cikin aikin mu na da'awar salafiya a Najeriya, ni da Malam Ja'afar, wallahi ko mun mutu sai an girmama mu. Don haka kowa ya zagi abin da zai zaga, amma ba za mu daina aikin da muka san wajibi ne a kanmu ba. Aikin ba mu ne ne don gwamnati ya mata daɗi ko ba ya mata daɗi ba, wajibinmu ne, abin da yake dole ne a kanmu. Domin ba dan Abubakar Gumi ya mana haka ba, mu ɗinnan yanzu da wasu irin mutane ne daban. To bai yiwa wasu su taso kuma su kuma a ce a basu don suna da zafin kai. Sai an gyara tafiyarsu, sai an shiryar. Wannan abin ya sa ba a daɗe ba Ibrahim Gomari ya bar da'awar. Yanzu yana nan ya kusa gama HND ɗin shi, in ma ba ya gama ba. To me ya faru? Da suka tayar ma hukunci, sai suka ce to in sun fara hukunci za su kasa hukuncin su kashi uku. Dukkanin waɗanda ke wa'azi su ne musu raddi, sai suka ce su ne 'yan Izala, mu kenan. Suka ce mun zama malaman gargajiya, malaman al'ada, don haka za su yi eliminating ɗinmu gaba ɗaya. A cikin garin Bauchi kawai mutum 35 ake da list ɗin. A cikin garin Bauchi kawai, su Isa Ali Ibrahim Pantami, su Mahamudu Shira, su Idris Abdulaziz. In ka koma cikin Maiduguri, wajen mutum 50 suke da shi a list. Mu bar misalin a nan, sai kuma waɗanda suka yi musu tawaye. A Bauchi suna da mutum guda da suka ce za su je su kashe. A Sokoto suna da mutum guda da suka ce za su je su kashe, yaro ne bai wuce 25 zuwa da bakwai ba. A Maiduguri da Ibrahim Gomari da Abu Maryam, Muhammad Awwal Dawa, Baba Gana Shari'a, duk suka ce za su kashe su. To sun tafi kashe Ibrahim Gomari fa, Allah ya tona asirinsu. Gari ya waye kuma suka tafi kashe wancan na ainihin Bauchi, shi ma Allah bai ba su nasara ba. Don haka ku da ke cewa wai an kashe Muhammad Yusuf yana jihadin musulunci, kun ji a lokacin fa ba a bai yunkura ma yakar gwamnatin ba tukuna. Su gwamnatin suna da masaniyar ga waɗanda zai fara yaƙa, don haka sai suka ja baki suka yi shiru. Amma na Bauchi ne ya tada tonan asirin da abin da ya faru a Biu da cikin garin Maiduguri. Shine me? Sun je za su kashe shi, ya kururuwa, jama'a gari suka fito, ya zama akwai police station, police station suka kawo ɗauki a Bauchi. Kun ji yadda asirin su ya tonu. A Maiduguri kuma fa, bom ne fara tashi a Biu. A ina suke hada? A cikin gida ne, ni din na shiga na gani. Local bomb ne suke hada da lemun tsami da abubuwa. Wannan bom ya tashi a Maiduguri ma sai ya tashi. Suna ƙoƙarin haɗawa ne wanda za a ƙaddamar da jihadin gwamnatin tukuna. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Lallai dai musulmi ku tashi ku faɗaka.
Jama'ar musulmi, muna yi muku jajen abubuwan da suka same mu na waɗannan bala'o'i da waɗannan asarori ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe mu da yin abubuwan da suka kamace mu. Waɗanda aka kashe a cikin waɗannan harka da ta faɗo, ba su ci ba, ba su gani ba, waɗanda they are innocent citizen of the land, musulmin su, mune musu addu'a Allah ya gafarta musu. Waɗanda aka cuce su, aka ƙona musu dukiya ba da jinsu ba, ba da ganinsu ba, Allah ya saka musu, Allah ya mayar musu da alkhairi. Muna roƙon Allah, waɗanda suka faɗa wannan hayaniya, waɗanda ba a kashe su ba, Allah ya dawo da su kan hanya. Waɗanda kuma suka jawo wannan musiba, Allah ka fi mu sanin su, ka fi mu sanin komai game da su. Allah ka mu'amalance su da abin da suka dace da shi a wurinka. Jama'ar musulmi, ku sani da cewa da'awa to ɗana tarko ce, ɗana tarko kuwa ba a ɗaga kara. Don haka ku gane saƙo, za mu ci gaba da isar da saƙon da Allah ya aiko annabi da shi. Wannan shine babban aikinmu, kuma za mu rinka bin hanyoyin da suka dace, kuma ba mu son wani ɗan hukuma ko ma'aikacin hukuma ya rinka mana katsalandan a kan abubuwan da suka shafe mu na da'awa. Sannan ya kamata kowa ya gane akan cewa yana da tashi gudunmawar wadda zai bayar dangane da gudanuwa da zaman lafiyar ƙasar da muke. A laccocin da muka yi a nan akan demokuraɗiyya, mun tabbatar da cewa Najeriya daula ce ta musulunci, saɓanin abin da su waɗannan suke cewa Najeriya ƙasar kafirci ce. Najeriya daula ce islamiyya. Masu mulkin ne suke mulki da abubuwan kafirci da zalunci. Abin da muke fata, Allah ya maganin su ko kuma ya sa su su gyara. Amma Najeriya ba ƙasa ba ce ta kafirci, Najeriya ƙasar musulmai ce. Mun kawo muku dalilai akan haka. Don haka jama'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kaɗe mana musibu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye wannan musiba kar ta sake afkowa musulmi, kuma duk inda ta afka musu Allah ya kyauta. Sannan ɗaliban ilimi da ke zuwa aikin hajji da umara, to su rinka taka tsantsan. Masu fita karatu Sudan da masu zuwa karatu ƙasashen Tunisia da masu zuwa karatu a ƙasar Yaman, musamman Jami'atul Iman ta Zandani Abdulmajid, tuna ba su shawarar su yi taka tsantsan. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.